إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan gaba mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Khalid bin Walid, da ke wannan anguwa ta Karmo a birnin tarayyar Najeriya kuma Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan tsayuwa tamu albarka, ya ba mu dama da ikon faɗan daidai da kuma karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga yin kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure a cikin maganganunmu da kuma ayyukanmu baki ɗaya. Babu shakka, yau muna ranar Juma'a na shekara ta 1444 daga yin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma ya yi daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal a cikin wannan shekara, kuma yana daidai da 7 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022. Babu shakka, duk waɗanda suke bibiyar abubuwan da suke faruwa a duniya a yanzu, musamman a kafafen yada labarai na zamani, wato social media da sauransu, za mu ga irin ƙura da ake ta tayarwa da kuma dawo da abin da ya wuce akan abin da ya shafi sha'ani na wannan wata da muke ciki, watan Rabiul Awwal, wanda da yawa an canza masa suna ya koma wato ainihin wata na Maulidi, wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani abu na hujja ba na madogara da ya kira shi da wannan sunan. To amma zaka samu yau duniyar musulmai a yau, wani ma in a tambaye shi wani wata muke ciki, iya abin da ya sani kawai ya ce watan Maulidi. Bai ma san sunan haƙiƙanin watan ba, bai kuma san wato ainihin wani suna musulunci ya bashi ba. Kawai aya abin da ya sani wata ne na Maulidi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. To babu shakka, a duk lokacin da masu yin aikata laifi suke aikata laifi, idan ba su ji tsoron Allah subhanahu wataala sun bari ba, to mai faɗan gaskiya ko wanda yake da fahimtar cewa bisa da izinin Allah akan daidai yake, babu yadda za a yi shi ma ya ji tsoron gabatar da kai saƙo ko mayar da martani ko raddi zuwa ga wannan aiki da ake aikatawa na sabon Allah subhanahu wata'ala. Babu shakka, maganganu sun yawaita akan waɗannan abubuwa da suke gudana cikin wannan wata. Har kullum wasu ba sa so ma ana maganar. To a daidai lokacin da ba za ka iya hana masu yin maulidi su yi maulidi ba, kuma ba za ka hana masu yin magana akan maulidi su yi magana ba. Wannan duka abubuwa ne guda biyu da kowa ya kamata ya sani. Tabbas ba za a waye ba za a daina maulidi ba, kuma ba za a daina magana akan maulidi ba. Dole ne za a ci gaba da yin bayani. Duk wanda zai zama zai shirya, sai ya shirya akan hujja, wanda kuma zai bata, zai bata akan wato ainihin hujja. Babu shakka, wasu zaka samu sukan kausasa harshe idan sun tashi maganganu akan abin da ya shafi Wannan wata da kuma irin bukukuwan da ake yi a cikinsa. To mun sha faɗe, ba za a daina ba gabaki ɗaya. To amma dai dole a riƙa sanya usulubi da mai saurare zai fahimci neman maslaha ake da kuma neman wato ainihin hujja a cikin wannan addini. Allah subhanahu wata'ala tabbas shine wanda ya saukan mana da Alƙur'ani, kuma ya shar'anta mana shi a matsayin doka, a matsayin tsari, a matsayin hanya wacce yake so mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ta dalilinta, ta dalilin Alƙur'ani. Ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda zai zo ya karantar da mu wannan saƙon na Allah, dan kar a bar shi ya zama ni fahimta ta daban, wancan fahimtar shi daban, wancan ma fahimtar shi daban. Sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar ya zo ya karantar da mu abubuwan da Allah yake so mu yi da waɗanda ya hana mu, sai ya karantar da mu bisa abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, ta kuma hanyar da shi manzon Allah ya koyar. To shi yasa duk abin da za mu kawo a yau mu ce addini ne ko kuma ibada ne, to ya zama wajibi ko dai ya zama Allah ne ya kawo shi, ko kuma ya zama manzon Allah ne ya kawo. Wannan shine ma'auni, ya ku jama'a. Da haka dukkan wani ma'auni da zaka bawa wato ainihin maulidi ko matsayi, to tun da addini ne ko ibada ne, ya zama wajibi a samu ko dai Allah ya kawo ko manzon Allah da kanshi, domin su ne masu shar'antawa. Ana shar'antawa ne ta waɗannan hanyoyin, ko dai ta hanyar Allah da kansa, Allah kuma yana shar'antawa mutane addini ne a cikin Alƙur'ani, ko kuma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana shar'antawa mutane addini ta tatacciyar sunnonin shi, ko dai na magana, ko sunnar shi ta aiki, ko sunnar shi ta tabbatarwa. Sannan kuma sai aiki na magabata na ƙwarai waɗanda suka gabata. Su kuma ayyuka na magabata na ƙwarai, su ma sai an ɗora su a sikeli, sai an ɗora su a ma'aunin Alƙur'ani da sunna. Idan bai ci karo ba, to za a karɓa. Da haka maganar kowaye, komai matsayinsa, komai girmansa, muddin wannan maganar tashi ta ci karo da ta Allah, ta ci karo da ta manzon Allah, a ƙa'ida ta musulunci za a ije maganar shi, za a bi Allah, za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne asali. To idan na da wannan fahimtar, kana da wannan fahimtar a matsayinka na wato ainihin musulmi, a matsayinka na wato ainihin wanda ya da Alƙur'ani, to babu matsala idan na aikata wani abu a cikin addinin musulunci, ka tambaye ni ka ce ina na gan shi a Ƙur'ani. Ashe babu matsala, tunda na yarda da Alƙur'ani shine hanyar shar'antawa. Idan na aikata wani abu a cikin addini, ka tambaye ni ina manzon Allah ya koyar da wannan, babu laifi kenan. Kai ma idan ka aikata, yana da kyau in tambaye ka ina kaga wannan aikin naka a Ƙur'ani, idan kaga wannan aikin naka a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan babu, idan duk duniya suna yi, sunan wannan abun bata. Dan akwai wanda ke ruduwa da yawa. Yawa ba shi ake kallo wajen yadda wannan abin shine gaskiya ko ba shi ba ne gaskiya. A'a, hujja ita ce gaskiya. Hujja, madogara. Nayi magana, me hujjata shine gaskiya, ba wai taron jama'a ba. Akwai waɗanda suke ganin dadewa ana yin abu shine hujja. Tasowa a samu iyaye da kakanni ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. A Qur'ani ma Allah ya gaya mana, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa hum la yahtaduna. In iyayen kuma ba su san komai ba fa, ba shiryayyu ba ne, sai a ci gaba da bin su akan bata. Ba hujja ba ne kace iyaye na na yi, ba hujja ba ne kace gidanmu ana yi, ba hujja ba ne kace garinmu ana yi. Hujja Alqur'ani da tatacciyar sunna ingantacciya shine sunna, shine hujja. Da haka duk wanda yi wani abu, za a tambaye shi ina ya ga wannan abun a cikin Alƙur'ani mai girma, ina ya gan shi a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan babu, duk yadda ranka zai ɓaci in an tambaye ka, wallahi dole sai an tambaye ka ko zaka mutu. Wani malami ya tada kura kwanan nan, yayi wasu maganganu a media, suna ta ana ta yawo kamar za a yi tashi hankali. Ana ce mai Dr. Idris Abdulaziz daga Bauchi. Ya ce waɗannan abubuwan da ake na tarurrukan nan duk tarurruka ne kawai na iskanci. Ina faɗan magana da ya faɗa ne, ba ina maimaita ta ba ne ni ma yanzu. To sai suke ta ƙoƙarin zagi da aibatawa akan irin wannan lafazin da ya amfani da shi. Wasu na ganin da ya ce taro ne na iskanci ba a yi adalci ba, domin akwai waɗanda manufa ce da su mai kyau. To yana daga cikin sharri da illa da ƙirƙirar wani abu a sa a cikin addini yake da shi, shine ko da ya faro da asali mai kyau, in dai ba Allah ko manzo suka yi umarni da shi ba, ƙarshe sai ya lalace wadda duk duniya sai ta yarda iskanci ne. Saboda dama bai da asali, dama bai da asali. Ko da an fara da manufa mai kyau, ita bid'a duk niyyarka mai kyau aikin banza kai, saboda ba karantarwar manzon Allah ba ne, saboda ba karantarwar Allah ba ne. To ƙarshen abin ba zai yi kware ba, zai zama mai kyau ba. Shi yasa ko mu da muke yara yanzu haka, ni da nake magana, wanda har yanzu ban yi shekara 30 a duniya ba, ko mu da muke yara mun taso a lokutan da muke ƙanana mun san irin waɗannan abubuwan da ake yi na bid'ar ba su kai lalacewar yanzu ba. Idan ka kalli yadda ake hidima ta maulidi a shekara 30 baya ko 20 baya, ka kalli irin wanda ake yi yau, wallahi dole sai ka yarda maulidi yanzu iskanci kawai ake yi. Saboda maulidin da ake yi a baya ko a tasowar mu kawai, zai wahala ka zo ka samu maza da mata ana tiƙa rawa, a kira namiji a kira mace a zo a kama tiƙa rawa, zai wahalar gaske. Jama'a ko ana yi? A ga dattijai dai gabana, in akwai gyara ku gyara. Ba a yi ko dattijo? To ga su malam kila su sun nan daddana. Eh, maulidin ka san wasu tuttuba. Eh, to malam shi ya ce liwai su sun taso ɓangaren gardawa ne, su babu ruwansu, su tilawa Qur'ani kawai suke. To kaga yana da tsafta, amma tsaftar shi bata sa ya zama halas ba jama'a. Saboda me? Saboda ba karantarwa Allah ba ne, manzon Allah ba ne. Kaga lokacin iya abubuwan da mu sani, akan yi waƙoƙi na yaban manzon Allah, akan yi karatun Alƙur'ani, akan karanta tarihi na manzon Allah. Amma yanzu da za a zo sai an gama rawa, an gama kiɗa. Na gaya muku kila ko anan ne ko wani guri daban, anan ya faru maulidi a bara, da'ira biyu aka yi, da ɓangaren malamai masu wa'azi da ɓangaren masu kiɗa da rawa. Sai ya zama na speaker masu kiɗa da rawa an gayyato wata sayyada, ana ta rawa, ana ta kiɗa, ana morewa, suna affecting ɗin malamai masu wa'azzuka. Su kuma aka yi aka ce da su su kashe speaker a gama wa'azi sannan su ci gaba da cashewa, suka ƙi. Bara aka yi wannan abin a garin Karmu. Abin da ya faru shine dole sai wasu aka sa suka je su kashe janareto, suka kashe wuta, a zo a ci gaba da yin wa'azi. Ina ji wani malami yana faɗe ce babu wata sayyada, ƙarya ne, in kina tafiya ki aure ki je ki aure, babu wata sayyada, babu wani kaɗe-kaɗe, ya ce ƙarya ne, ya yi musu kaca-kaca. To ashe kuwa in har za a raba a yi kiɗa a yi rawa, wanda maharamcin kiɗa da rawa ba ka da buƙatar, in dai kai musulmi ne ba ka da buƙatar sai an ta kawo maka hujjoji, ga sunan ne ƙarar suke kamar wata a daren 14 a cikin Alƙur'ani. In dai game da haramcin kiɗa da rawa ne, wannan abu ne da yake a fili ƙarara a bayyane, ba wani abu ne da za a sha wahalar nemowa ba. To amma yau ka kalli yadda abu ya koma, za a kwana a fili maza da mata ana tashewa ana rawa. Babban bakin cikin shine yanzu ya ma tashi daga iskanci ya koma shirka da kafirci. Ina jin gobe sati ɗaya ko wani a makamancin wannan, duk wanda ya saurara ya saurara, akan mimbari irin wannan na kaɗe-kaɗen aka samu wani boka yana tallan wani zobe a nan garin. Zoben yana maganin komai. Wannan shirka ne ko ma bid'a? Shirka ne, kafirci ne. Zoben yana maganin hatsarin mota, zoben yana maganin arziki, zoben yana maganin farin jini, zoben yana maganin rashin lafiya. Duk bukatarka a duniya zoben yana yi. Wai zoben an karanta mai laqad ja'akum 70,000, an karanta mai ayatul kursiyu 70,000, an karanta mai qul qul huwallahu 70,000, amana rasulu 70. Duk waɗannan sai da aka karanta ma zoben so 70,000, sannan a zo ana sanar da shi wai saboda albarkacin manzon Allah da albarkacin wannan watan, amma sai da ana sai da shi naira 100 100. Kai yanzu ko ayatul kursi a karanta ma a ruwa aka tofa maka so 70,000 ka sha naira 100, don Allah an biya. To yanzu wannan shirka ce ake tallanta, wanda kafirci ne karara. Qur'ani ya hana, ya tabbata wannan shirka ne, wannan kafirci ne da nasin Qur'ani da nasin karantarwar manzo Allah, amma an zo kan teburin maulidi ana tallan shirka.
Duk haka ake waɗannan iskance iskance da sunan san annabi. A yanzu ne fa ake zuwa fa da 'yan mata suna tiƙa rawa, nonuwansu a waje, suna motsa ɗuwaiwai da abubuwa na da ke tayar da sha'awa, wanda mutum ko daƙiƙi ne shi ko iya ahalari ya karanta ya san mace al'aura ce. Mace dukkaninta al'aura ne. Amma waɗannan mata haka za su zo daga su sai wannan mayafin gyalan da suka ɗora, za su zo su riƙa rawa a gaban mutane. Da wani addini za ka ce wannan ba haramun ba ne, wannan ba iskanci ba ne? A yau ne fa ake yin karuwan manzon Allah da sunan maulidi jama'a. Tsakani da Allah, wannan addini ne? Kai sai an gaya ma abin da kake iskanci ne? A yau ne fa ake yan daudin manzon Allah. Wai abin da ake nufi, wai duk tsiyar da mutum zai zo da ita, in dai da sunan annabi ne, wai babu laifi. Da haka kiɗa haramun ne, amma tunda na annabi ne babu laifi. Waka haramun ne, amma tunda ta annabi ce babu laifi. Karuwanci haramun ne, amma tunda karuwan annabi ne ba matsala. Daudu shirka ne, iskanci ne, amma tunda na annabi ne, duka abin da ake nufi waɗannan babu matsala a cikinsu. Ya za a yi a takuɗa wannan abubuwa a ce addini ne jama'a? Idan ka ce ka taso ka ga iyayenka na yi, shi yasa kake, ka tambayi babanka in bai mutu ba. Don Allah, haka ake maulidi a da? Haba jama'a. To muna da tambayoyi, ni ba hayaniya zan yi, guda huɗu ko guda uku kadai. Abin da muke faɗe kullum muke maimaitawa, duk inda muka tsaya da duk inda wanda ahlus sunna zai magana akan maulidi, wallahi tambayar ba ta wuce biyu zuwa uku. Sannan maganar da muke yi har yanzu ba ta wuce biyu zuwa uku. In akwai mai yi a nan gurin, wallahi yanzu ina so ya bani amsa, ni ma gobe za a yi da ni in dai akwai maulidi gobe. Kuma wannan su malaman suke ta maimaitawa har kullum. Na farko abin da muke cewa, Allah bai karantar da hanyar son annabi ta wannan hanyar ba. Amma abu na farko, sai mu daga cikin hujjojinmu mukan ce shi annabin bai yi ba, lam yaf'alhu nabiyyu, annabin da kansa bai aikata ba, wala sahaba, sahabbai ba su aikata ba. Amma muka ce annabi bai yi ba, sunan ma babu shi. To ga tambayoyin kamar haka saboda kan lokaci yayi. As-su'alul awwal: hal al-ihtifalu bi mauludin nabi sallallahu alaihi wasallam ta'atun am ma'asiya? To yanzu tunda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, almajiransu ba su yi ba, to shin yin sa da'a ne ko kuma saban Allah ne? Da'a ne ko saban Allah? Tambaya ta farko, in akwai mai amsa ko a nan, don Allah kar mu tashi je ta kunkunai, ko a waje ke shigo ya amsa. Shin tunda dai annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, mun ji kowa bai yi ba a karnoni masu falala, to shin da'a ne ko saban Allah ne? Kowa ya shiru. Fa in ajaba bi annahu ma'asiya, idan mutum ya amsa da cewa saban Allah ne, fa idan la yajuzu al-ihtifalu bin nabi bihi wa intaha al-umur wan niza. Idan mutum ya amsa cewa eh, saban Allah ne, to kaga yanzu ai daga nan magana ta kare, shikenan kowa sai ya bari. Jayayya da musu ya kare, tunda da ni da kai mun yarda saban Allah ne. Wani abu zai baka tausayi. Kwanan nan Ado Gwanja yi wasu waƙoƙi guda biyu wanda sai da ta kai a gurfanar da shi a kotu saboda ya saba ka'idar al'adar musulmai da al'ada ta Bahaushe. Guda saboda muninta sai da ije Lagos ilaunching ɗinta aka sayar da ita, amma sai da aka gurfanar da shi a kotu a jihar Kano. Waƙar war da waƙar cas. Amma wallahi sai da aka samu wata, in ka ce matsiyaciya baka yi laifi ba, da sunan annabi ta canza wannan waƙar ta koma yaban annabi. Waƙar da wanda ita sai da a gurfanar da shi a kotu kan cewa tsarin kiɗan da tsarin waƙar ya saba wa musulunci, ya saba wa al'ada ta Bahaushe. Amma wallahi sai da aka samu a juya wannan waƙar, a juya ta, a jirkitar da ita, aka koma da ita yaban manzon Allah. Yanzu abin da hatta su mawaƙan abin ya musu yawa, ta kai ga suna ganin wannan a iskancin nashi ya wuce guri, bari a kai shi kotu. Kuma shine za a mayar aiwa annabi, saboda shi annabi ba wanda zai kai ƙara ya ɗaure ka akan shi a duniyance. Allah ya isar wa manzon Allah, Allah ya isar wa manzon Allah. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, Allah bai karantar da annabi waƙa ba.
Bai koyar da annabi waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata dace da manzon Allah ba. Wanda iyo manzon Allah waƙa da kiɗa ya cuci manzon Allah, ya zalunce shi, ya kuma ci amanar musulunci wallahi, kuma Allah ya isar mana akan shi. Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir, Qur'ani ba maganar mawaka ba ne, ba waƙa ba ne. Amma ka duba irin abubuwan suke, sai wani ɗan iska yayi waƙa, yayi rawa, yayi izgili a waƙar, sai a mayar da ita waye ban manzon Allah. Amma in huwa ajaba bi annahu ta'atuhu, idan mutum ya amsa cewa wannan maulidin da'a ce ta Allah, as-su'alu sani, kamar tambaya ta biyu, kace hal aliman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hadhihi ta'a, shin manzon Allah ya san wannan da'ar? Am jahilaha, ko manzon Allah ya jahilce ta? Shin ya annabi ya santa ko bai santa ba? Fa in ajaba bi ijabati anna nabiy sallallahu alaihi wasallam jahilaha, idan ya amsa maka cewa annabi ya jahilci wannan, annabi bai santa ba, ba a santa ba a lokacin, kamar yadda wasu suna musu abutuwa suna bayani, ai annabi bai yi ba, ai babu ita a lokacin annabi, ya za a yi ma annabi yayi maulidin haihuwarsa da kansa? Idan mutum ya faɗi wannan ce annabi ya jahilci wannan addinin, wannan abin da ake yi, to yanzu abin da ifa innahu fa qul lahu ittihamun nabi sallallahu alaihi wasallam bil jahali, yanzu kana tuhumar manzon Allah da jahilci kenan, domin Allah ya sanar da annabi komai, annabi bai bar duniya ba sai da ya isar da saƙon duk da ya kamata ya isar.
Ba ya yi wa kanshi salati ba.
Kuma ya yi wa kanshi salati yayi. To me yasa bai wa kanshi maulidi ba? In ka ce annabi ya jahilta, ka tuhumci annabi kenan da jahilci. Tuhumar annabi da jahilci kuma kufurin kafirci ne. Duk wanda ya ce ga wani abu na ilimi da annabi ya bayyanar da shi ba, ko dan uban waye, kafiri ne. Amma in ajaba, to mala ya ce nan ba zan yi zagi ba jama'a. Amma in ajaba bil qawli inna nabiyya sallallahu alaihi wa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam alima hadhihi ta'a, idan ya ce annabi ya san da ita, asalhu tambaye shi ka ce hal ballaga nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi ta'a, to shin ta samu annabi ana yi? Sa Abubakar ya shirya gaban annabi, Umar ya shirya gaban annabi, ko Aisha ko Hafsa ko Fatima, wani ya taba shiryawa a gaban annabi? Fa in ajaba bi ijabati anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ballagaha, fa qul lahu hati bid dalil. Idan ya ce eh annabi an yi a gaban shi, kace to gaya mana dalili bil kitabi, dalili ya zama a Qur'ani, aw bis sunna, ko kuma a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo mana da dalili a Qur'ani ko sunna, ina aka yi gaban annabi, ina ayar take, ina inda a tarun. Wani wai da tashi kawo aya kawo la khairu fi kasirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin aw islahin bainan nas. To ko wannan aya za a ɗauka a fasara zaka sha ne? Amma a rufi kuke yi, ko tallan layu, ko tallan zobe, ko haɗuwa maza da mata, ko waƙoƙin batsa? Haba akramaka Allah, a dai nemo wata hujja. Fa in ajaba bi ijabati anna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yuballigh hadhihi ta'a, idan ya ce wannan kuma bai samu annabi ba, qul lahu ittihamun nabi sallallahu alaihi wasallam bi adami tablighi risala. To nan kuma zaka ce to yanzu kana tuhumar manzon Allah da rashin isar da sako kenan. Me yasa bai isar da saƙon ayi mai ba? Kenan ya ɓoye wani abu. Wannan kuma kamar annabi kenan ya ɓoye abin da Allah ya sauka mai, dan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Allah ya ce ya kai manzo, ka isar da abin da Allah ya saukar maka da shi, ya umarce ka da shi, ka isar da shi. Balligh ma unzila ilayka, ka isar da abin da a saukar zuwa gare ka. Fa in lam taf'al, idan baka aikata ba, ka ɓoye wani abu, fa ma ballagta risalata, kamar ma baka isar da saƙon ba ne gaba ɗaya. Iyakan magana kenan. Na ga liman ya zo, shi sa na tafi a gurguje. In magana ta yi ma zafi sai ka zo da hujja, ko ba ne ka samu malam ga suna, ka ce ga inda ya zo karara, duk sai a fita yi. Allah ya samu dashi. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda mu yi bisa kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yawa zai zaɓi a wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.